Mai ke shirin faruwa ne tsakanin Tel Aviv da Riyadh, ma'ana tsakanin Isra'ila da Saudiya? Wasu manyan kamfanoni na jiragen sama sun soke bi da jiragensu ta sararin samaniyar Tel Aviv da Riyadh, yayin da British Airways ya hana jiragen bi ta wannan sararin samaniya na Tel Aviv da Riyadh, da kuma Faransa da kuma jirgin Lufthansa mallakar Germany su ma sun tabbatar da dukkan jiragensu a daren yau ba za su bi wannan yanki ba. Wannan mataki yana zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da tashe-tashen hankula a yankin da kuma fama da matsaloli na ɓangaren tsaro da ke ƙaruwa a wannan yanki. Lamarin da ya sa waɗannan kamfanoni na jiragen sama suka ɗauki wannan mataki na kariya domin lafiyar fasinjojinsu da kuma ma'aikatansu. Wannan gagarumin al'amari ne wanda duk lokacin da aka ji irin wannan, to wani al'amari ke shirin faruwa. Soke waɗannan jirage da kamfanoni suka yi na rashin bi ta sararin samaniyar Tel Aviv da ɓangaren Riyadh, al'amarin yana zuwa ne da gagarumin matsala ƙwarai da yayin da hakan yana nuna tsananin damuwa ta ɓangaren tsaro da ke ƙara mamaye yankunan a halin yanzu. Kamfanonin jiragen saman ne sun yanke irin wannan shawara ne idan har akwai wani gagarumin al'amari, sukan yanke irin waɗannan al'amura na shawarwari na kaucewa waɗannan rikice-rikice ko barazana ta ɓangaren soji da wasu al'amura wanda ba safai suka fiye faruwa ba. Da yiwuwar rufe sararin samaniya ko kuma takaita zirga-zirga na jirage ko kuma buƙatar kare rayukan fasinjoji da ma'aikata, yayin da soke wannan jirage zuwa Tel Aviv da Riyadh, wato musamman hakan yana nuna damuwa ta tsaro ƙwarai da wanda bata tsaya a yankin Falastinu ko kuma ƙasar mamaya kaɗai ba, har ma tana shafar manyan cibiyoyin siyasa da ɓangaren tattalin arziki na Gabas ta Tsakiya. A siyasance dai wannan yana iya ƙara tsoro a cikin zukatan mutane, kuma zai kawo tasgaro a ɓangaren sufuri da kuma ɓangarori na makamashi a halin da ake ciki yanzu, kuma zai kawo cikas ga kasuwanci a sassa daban-daban na ɓangarorin Gabas ta Tsakiyan baki ɗaya a halin da ake ciki yanzu. Kuma da alama wannan zama zai kasance zama ne na ɗarɗar da ake a cikin wannan waje da kuma wannan manyan ƙasashen Turai ke ganin yiwuwar faɗaɗar rikici a halin da ake ciki yanzu. A taƙaice dai wannan mataki ba kawai soke lasisin jirage ba ne na bi ta wannan yanki a daren yau, illa saƙon faɗakarwa daga Turai cewa a halin yanzu tsaron Gabas ta Tsakiya yana cikin wani irin yanayi wanda yana wani mataki wanda dole ya zama da cewa in ba a samu sassauci ba, a yi ɗaukan mataki na gaggawa a wannan yanki. Kuma yaya kuke ganin waɗannan al'amura da suke faruwa a daren yau 23 ga watan 1 na shekara ta 2025, yayin da aka hana jirage bi ta sararin samaniyar Saudiya ɓangaren Riyadh da kuma wato ɓangaren Tel Aviv, babban birnin ƙasar Isra'ila? Me kuke ganin ke shirin faruwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.